Rabbu taimaki dattijo Allah. Fullo mai kwana kullum musalla. Wanda baya barin mu yo kwalla. Rabbana dafa dafa ila ka kare baba. Ban ga laifin tsohon nan ba, ba kai kai jama'a. Akan menene ake tabbatuwa har ma da ba'a? A maimakon fa a ce duka bai tai mai addu'a. Baba, mu yau dai ka zama gare mu kamar fitila mai haske hanya, duk mu gani sannan mu kula. Gashi duk mun gane hanyoyi.
Good morning, how are you? Thank you, sit down. Today is Friday, ko? Yau wace rana? Da Hausa ba? Yawwa, yau za mu shiga sabon karatunmu na Hausa ko? Za mu yi abin da ake cewa baƙaƙe ko? Masha Allah. Ina monitor?
Sound A is A. A. A for apple. A for apple. A for apple. A for apple. The sound A is A for apple. A for apple. A for apple. A for apple. To a biyo mana small letters kan mutum.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V,
V, V, V, S. Ba S ba, ba S ba. Wannan is S, wannan is X, wannan X, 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 S, S, Y, Y, Z.
J,
A'a. A,
B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W.
A'a. Ya ma?
B.
B. V. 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 Aha.
V.
Sound ɗin zaka ƙara gyarawa. V. Ba big ba, B. V. V. Haka zaka yi. Wannan haka zaka sa haƙorin ka su taɓa wannan harshen. V. V. Ba big ba. V. V.
W, X, Y, Z.
Idan aka ce simple greeting, ana nufin yadda ake yin gaisuwa ko? Da safe za mu ce good morning ko? Shi ne kamar ina kwana, barka da asuba, shi ne good morning ɗinmu ko? Da rana kuma za mu ce good afternoon ko? Good afternoon shi ne yadda za mu yi gaisuwa da rana ko? Da yamma kuma za mu ce good evening ko? Good evening. Ya za mu ce?
Good evening.
Aha, da daddare kuma za mu ce me? Good night. Sai da safe ko? Za ku yi wasa.
Simple greeting. Good morning. Good afternoon. Good evening. Good night.
Ina jin mun ɗan kawo kamar guda nawa? One, body shine uwa uba kenan ko? In muka ce body, muna magana akan gaba ɗayan jikin mutum kenan ko? Sai muka fara fitar da wasu sassa a jiki. Body. Ina jin ai babu kamar kai kenan ko? After head sai muka ɗauki stomach, ko mu ce stomach. Shine me kenan? Ciki. Ciki. Nice one. Sai muka ce bayan ciki akwai wani muhimmi shi ma na sassan jikin da zai iya biyo mana bayansa, shi ne mai hand. Muka ce hannu kenan ko? Da muke using da shi wajen taɓa abubuwa ko ɗauka ko? Dan muka matsa gaba muka ce za mu ɗauki Kusan kishiyarsa ko kuma aboki aikinsa ita ce ne leg, kafa, gundarin kafa kenan ko? Muna amfani da ita wajen wani daga cikinmu ya kawo mana gudunmawa guda ɗaya, ya ce mana ears ko? Ya ce me kenan? Kunne, nice one. So yanzu wanda ke ƙara mun guda ɗaya wanda ya zama kamar abokin kunnen wajen amfani, wataƙila makusancinsa ne ba. Eh? Wanne? Lamba nawa?
Number one.
Nan? Nan? Number one. Shi muka ce body, ma'ana whole body, whole human being, gaba ɗaya jikin mutum wanda ya haɗa da kai da
Ya sunanka? Kalle ni da yan zauna.
Zauna, zauna. Daga wace makaranta? Malam Usman. Ya kake ganewa? Kuna ganewa? Yanzu in za ka iya karanta mana wannan abu da aka rubuta mana? Eh? Karanta.
Da ƙarfi yau hannunka fita.
Nan kwanan wata ne.
Karanta me ka rubuta a nan da aka sama good.
A, B, C, D, E, F, G.
Gaisuwar Turanci.
Uncle.
Wa kenan?
Auntie.
An ce good morning uncle, wa kenan?
Malam.
Good morning auntie.
Malam.
Malama. Boko, kana sha'awar me?
Boko, allo, ba wanda ba na so gaba ɗaya.
To madalla, a malaman da suke koya muku karatu, menene ka fi jin daɗi? Me suka fi ka fi jin daɗi abubuwan da ake koya muku?
Komai ni da in san dai inda na fahimci abubuwa da yawa, ko da duk inda zan shiga ba dai in ɓace ba.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Muktar Danfillo, Director General na ƙungiyar Ganduje New Media Promoters. Alhamdulillah, daman ita wannan ƙungiya an ƙirƙire ta ne domin zuwa lungu da saƙo da ɗauko ayyuka na wani ayyuka na mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya yi domin bayyana wa al'umma. So alhamdulillah, yau mun zo wannan makaranta, akwai tsari na mai girma gwamnan jihar Kano da ya yi na implementing din free and education a jihar Kano, wanda kuma ba iyaka makarantunmu na yaranmu da suke gida ba. Mai girma gwamnan jihar Kano ya wani tunani da ya ce 'ya'yanmu, 'yan uwanmu da suke makarantun allo wanda aka rabo su da gurin iyayensu suka zo suke karatu a cikin gari, su ma ba za a bar su iya wannan karatu ba na allo suke yi ba, ba za su haɗa da karatun boko ba, wanda aka samu wani tsari na ware wasu makarantu ake koya musu karatun boko. To alhamdulillah, mun zo wannan makarantu kuma mun duba yaran nan, mun ga wannan karatu da ake koya musu suna fuskanta kuma suna jin daɗin abin da ake ga koya musu, kuma suna ganewa, kuma suna murna da wannan tsari da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi domin su ma su sami ilimi na zamani. Alhamdulillah, mun gamsu da wannan tsari kuma mun yaba malaman nan bisa jajircewa da suke gurin koya wannan yara. Daga lokacin da aka fara wannan karatu, ɗan ƙaramin lokaci ne, amma ya ce muka ga yaran suna fuskanta na karatun da ake koya musu na boko, kuma suna da interest a kansa, amma suna tunanin cewa su yi karatun domin su zama su ma wasu a cikin ƙasa, su ma su ba da wata gudunmawa. Har wasu suna cewa su yana so ya zama likita, wani yana cewa yana so ya zama malamin makaranta domin su ma ya samu wani dama da zai taimaka wa al'umma. Wannan abin gaskiya ba ƙaramin abin da za a jinjina bane kuma a ji daɗi a kansa. Insha Allah mu ma za mu ba da wannan gudunmawa, ganin cewar mun dinga turo wayansu daga cikin ƙungiyoyin nan tamu wanda suke da wani ilimi a wani abu, suna zuwa suna ƙara koya ɗaliban nan wani abu domin su taimaka wa malaman su.
Ya alhamdulillah, kamar yadda dai muka zo ake ta gudanar da wannan al'amari cikin godiyar Ubangiji. Ka san a cikin al'amura komai ba a rasa dan wani abu da za a ce ana fuskantar ƙalubale a kan. Gaskiya dai a game da wani al'amarin tafiyarwa ba ma fuskantar gaskiya wani ƙalubale. Muna da malamai sufficient, isassun malamai muke da su, kuma ɗalibanmu gaskiya daidai gwargwado suna fahimtar al'amari. Sai dai in har akwai abin da zan ce maka muke da buƙata, ya wuce duba da irin yadda ɗaliban suke samun karuwa ba, ce maka muna da buƙatar ƙarin kayan aikin, saboda ɗaliban su ma da ruwa suke yi. Akwai yiwuwar kaga abubuwan duk da muke da su ya zama a ce muna ƙara samun ƙarin su, amma gaskiya kamar zuwa yanzu haka ba mu da matsalar wani abu da za mu ce muna da buƙata. Kowane subject da muke koyarwa muna da malamai isassu waɗanda suke koyarwa, kuma malaman gaskiya zai akan.